Mu je, mu je, mu je. Mu je. Mu je mana.
Wallahi ba ne kuma.
Eh, ko me kai? Mu je.
Wanke ne gashi nan.
Dan sa.
Wallahi
Gashi nan.
Baba, ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewar matan aure, komai zai iya faruwa, iya gane maka jikinka, ka taɓa al'adar Hausawa, ka kuma taɓa mutuncin Hausa, ka taɓa daraja da kima ta ɗan Bahaushe?
Ba ya haƙuri.
Gaskiya ne yalla bai.
Ya haƙuri.
To a magana haƙuri fa babu ita. Ba wai haƙuri za a yi ba. Ina ganin da a zuban mana da mutunci mu Hausawa, gwara mu ɗauki mataki akan al'amarin.
Ƙwarai yasa.
Baka san an hana fitsari a nan ba?
Wallahi ban gani a rubuce ba.
Yanzu na sa kuma yanzu za ta fara aiki kuma yanzu a kanka.
Ƙwarai ko yalla.
Aka ce a saka a mota. To amma wannan al'amari mu nan Hausawa ne yan uwanku. Mun san daraja ku, mun san kima ku, amma fa ɗan uwana cewa ya saka a mota. A ba za a yi haka ba ɗan uwa. A ina zuwa.
Ya zo mana da mutunci.
Ba mu na mai mota.
Ka mana. Gashi mana. Gashi na mai.
Ma asiri.
Dankali sai na Hausa.
Dankalin Hausa? Hanyar sayan dankali tana da yawa.
Je ka, je ka. Kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo, kar ka waigo. Kar ka waigo.
Wai dankali zai saya kuma a hakan ma na Hausa. Ba mota!
Na gano mai kwan kaza.
A ni fa yau Ibeji za ni na kwana.
Na gano fuka-fukin kaza.
Oga, ka biya mun kuɗi a Waza Head.
Mu je kai dai, mu je.
Na gano.
Yaya, ya ake ciki? Kuɗina na zo karɓa. Ya ishe ni wannan je ka dawo. Kawai ki ciro min kuɗi ki irga ki ga ki bani na ƙara gaba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, jiya aka kawo wasu kaya nan na ba da kuɗin hannuna, amma ki haƙuri zan baki.
Haƙuri. Ai ban gan shi ba, ban san shi ba, ban san unguwar da take ba. Kawai malama ki irgo min dukiya ta ki bani in tafi. Dan baki isa ba wallahi, ni fina rai kika yi da zaki ɗauki kuɗi, ni ban da zuciyar da zan je in yi siyayya in gyara kaina sai ke. To wallahi tallahi biki isa ba. Ki je ki irga kuɗi na ki bani su in kama hanya ta in tafi. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ke kin isa me da kaina bokanyar ƙarya in zuba wa da kaina mutunci ki zo ki ce za ki riƙe kuɗi ba za ki bani kuɗi na ba.
Kin ga ba fa na rashin kunya da rashin mutunci kika iya ba, ba zai ki zo har cikin gidana ki min rashin mutunci.
Haka kika ce?
Ba za a bayar.
Ba za a bayar ba? Za ki ga ba za a bayar ba. Na rantse da Allah baki isa ba, kuma za ki ga abin da zai biyo ba.
Kamar ya ba abin da zai biyo baya, kuɗi kuma an hana.
Za ki ga rashin mutunci.
Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.